والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da saduwa a wannan rana ta 12 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1442, wadda ta yi daidai da ranar 24 ga watan 4, shekara ta 2021 ta miladiya. Za mu tashi majalisi na 12 a cikin majalisin tafsirin Alkur'ani da muke a cikin wannan wata na Ramadan mai albarka a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya kara ma wannan gari tsari da kariya.
Amin.
Da sauran garuruwan musulmi.
Amin.
Muna cikin Suratul Furqan, kuma yau insha Allah za mu tashi aya 56 cikin wannan sura mai albarka. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Na'am.
Kuma kamar yadda muka saba, za mu amsa waɗansu daga cikin tambayoyi da aka turo. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum, Allah ta'ala ya ƙara wa Imam nisan kwana mai albarka."
Amin. Amin.
Tambaya: mace ce mijinta ya mutu tana da ciki wata 3, amma bayan kwana 8 da rasuwarsa sai ta yi ɓari. Shin za ta ci gaba da idda ko kuwa ta Wato, idan mace tana da ciki sai ta haihu, to da haihuwarta iddarta ta ƙare, sawa'un iddar saki ce ko iddar takaba. Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahun. Ma'abuta, wato mata waɗanda suke masu juna biyu, to ajalinsu, ai a muddar iddarsu shine su haife cikinsu. To wannan idan a haihuwa ne babu iskali, haihuwa aka haifi yaro da rai, idda ta ƙare. Amma idan ɓari ne, to anan akwai tafsil. Idan ta yi ɓari, abinda ta haifa ya zamanto akwai sifar mutum, akwai kai, akwai ƙafafu, akwai hannuwa, akwai sifar mutum, ko da bai cika mutum daidai ba, ko da bai cika mutum daidai ba, idan ta haihu, wannan ɓarin a matsayin ƙarewar idda ne. Amma idan da ta yi ɓarin sai ya zamanto zubar jini ne kawai, ko kuma da guda-gudar nama wanda ba za a iya gane halittar ɗan adam ba, wanda galibi a irin halin da tambayar ta zo, wata 3 kusan haka ne. A wata 3 kawai za a ga tsokan nama ne da guda-gudan jini yana fita, ba sifar hai'ar mutum. To a cikin wannan, wannan barin ba zai zamanto a matsayin karewar idda ba. Za ta ɗauke shi a matsayin jinin rashin lafiya ne, kuma ba za ta ɗauke shi a matsayin jinin al'ada ba. Saboda haka za ta ci gaba da ƙirga wata 4 da kwana 10, kwanakin takaba za ta yi cikakku wata 4 da kwana 10, sannan ta fita daga cikin takabarta da iddar mutuwar mijinta. An fahimta ai ko? Saboda haka a cikin wannan hali na ita wannan mai na wannan tambayar da aka yi, wata 3 bai kai sifar halittar ɗan adam ta bayyana ba, don haka ba za ta ƙare takabarta da yin wannan ɓari ba. Sai ta ci gaba da ƙirgawa daga lokacin da mijinta ya rasu har sai ta yi wata 4 da kwana 10, sannan za ta fita daga takaba. Wallahu ta'ala a'lam. To sai kuma amin. Wannan ya ce, Allah ya tsare malam, wani ne yake son ya auri kanwar wani, shi kuma wanda ake son kanwarsa yana son ya auri yar wanda yake so ya auri kanwarsa. Wannan auren ya halatta? Na'am. A wannan, wato wannan, idan kowane aure ya cika sharaɗan aure, Na waliyi da sadaki, to babu laifi a ciki, tunda babu wata dangantaka da za ta hana auren ɗayan da auren ɗayan. Abinda aka hana shine auren shigar. Auren shigar shine auren aura mun a bar waliccinka, in aura maka a bar, da sharaɗin nima in aura maka a bar waliccina, kuma babu sadaki a tsakani. Ni na aura maka, kai ka aura mun, babu sadaki a jiki. To wannan shine sarihu shigar. Wannan ɓataccen aure ne, ana ɓata shi qabla dukhuli wa ba'da dukhul. Ko sun hayayyafa sun sami 'ya'ya, ana ɓata shi, tunda an yi aure ne da sharaɗi batili, sharaɗi da shari'a ba ta yadda da shi ba, shine sarayar da sadaki. Amma kamar wannan, idan dai sun biya sadaki, idan dai sun biya sadaki kuma ba a rataye ɗayan da ɗayan ba, ba a ce, tunda kun ga ai idan aka rataye ɗayan da ɗayan, wata dabara ce ta cewa ba za a ba da sadakin yadda ya kamata ba. Idan aka ce da sharaɗi cewa ni ma za ka aura mu, in aka rataye ɗaya auren da ɗaya auren, to wannan wajihu shigar kenan, fuska ce ta auren shigar. To shi ana ɓata shi kafin tare, amma idan bayan an tare ana tabbatar da, amma da sadaqul mithl, sai a duba sadakin da aka ba mu kowace, sai a daidaita shi da sadakin tamkarta. Kun san akwai sadakin tamka. Sadakin tamkar mace shine sadakin da aka saba 'yan uwanta da 'yan gidansu in aka tashi aure irinsa ake ba su. To sai a ga sadakin da aka bata a wannan auren almusamma ya kai sadakin tamka ko bai kai ba. In ya kai sadakin tamka, shikenan. In bai kai sadakin tamka ba, to sai wannan sadakin da aka bayar sai a cika ya zama to sadakin tamka. Sai a wannan bayan an riga an yi auren kenan, sai a tabbatar da shi, amma a gyara sadakin. Amma in kafin a yi auren ne, za a ɓata shi. Saboda haka dole cika wannan sharaɗai guda biyu a cikin wannan tambayar, ya zama to kada a rataye auren ɗayar da auren ɗayar, kuma kada a sarayar da sadaki. Lallai kuma sadakin ya zama to kowace irin sadakin da za a bata da za a aure ta ba tare da an rataye aurenta da auren 'yar uwar tata ba.
Wancan in an ɓata, an ce ko da haihuwa ne, matsayin 'ya'yan?
A 'ya'ya ai tun da an riga an yi aure, 'ya'yan suna nan ai, saboda zai yi dar'ul haddi. Duk inda aka yi aure ya zamanto ba za a yi haddi ba, to 'ya'ya suna, ana riskar da su. 'Ya'ya halattattun 'ya'ya ne, sai dai za a ɓata auren, amma ba za a ce 'ya'ya sun zamanto ba 'ya'yan halal ba. Wa haythu dar'ul haddi yulhaqul walad fi kulli ma minan nikahi qad fasad. Duk inda za a iya ije haddi a cikin aure, to ɗa ana riskar da shi a cikin wannan aure, duk a cikin dukkan auren da ya ɓaci, in dai ɓacin auren ba zai sa a ce kuma sai an yi haddi ba. Yanzu kamar mutum ya je ya auri mace ta biyar yana sane, kaga wannan za a yi masa haddi. In ya san cewar wannan matar tasa ta biyar ce, babu wata shubha, za a yi masa haddi. To a irin wannan auren shine 'ya'yan ba za su zamanto halattattu ba. Amma ko da yana da shubha, alal misali ya saki matarsa ta huɗu, bata gama idda ba, sai je ɗaura auren wata. Kaga wannan fil haƙiƙa ya auri mata biyar a lokaci ɗaya, tunda mace da take cikin idda matar aure ce har sai ta gama idda. To shi bai san cewar sai ya jira ta gama idda zai ƙara auren wata ba, ya ɗauka tunda ya rabu da ita, wato hanya ta buɗe a gare shi ya daɗa ƙara aure. To kaga akwai shubha a nan wajen, tunda akwai shubha ba za a ce wannan auren da ya yi, wannan matar da ya aura ta biyar za ta zamanto 'ya'yan da ta haifa ba za a riskar da su ba halattattu ba ne. A'a, a nan wajen halattattun 'ya'ya ne. To sai tambaya da aka rubuto wannan, ya ce, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana, ya sa a rabu da iyaye lafiya, amin. Malam, tambaya akan azkar na safe da yamma. Na san cewa akwai Ayatul Kursi da qul a'udai kafa uku uku a cikin azkar ɗin, sannan kuma azkar ɗin bayan sallar asuba da sallar magriba su ma akwai kaman haka. Tambaya na shine, shin idan na karanta a bayan asuba da magriba ya wadatu, ba sai na karanta a azkar na safe da yamma ba?" Eh, wato tambayar shine cikin azkar ɗin safe kun san akwai Ayatul Kursi, akwai kuma qul huwallahu ahad Da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas uku uku. Kuma haka zalika bayan sallah asuba da bayan sallar magariba. To a nan tambayarsa shine, idan yayi na bayan sallar asuba, kuma idan yayi na bayan sallar asuba uku uku din da ayatul kursi da ake ta bayan sallar asuba, to wannan ya wadatar, ba sai kuma yayi na zikirin safe ba wanda suka zo? Haka zalika na bayan sallar magariba, idan yayi na sallar magariba uku uku da ayatul kursi, ba kuma sai yayi zikirin yamma ba, ya karanta su a cikin azkar din yamma ba? Wannan shine tambayar tasa. A zahir shi kamar ayatul kursi ta bayan sallah shi zikiri ne na daban, zikiri ne na daban da yin ayatul kursi a farkon a safiya da yamma. Saboda haka idan mutum ya yi na bayan sallar asuba da na bayan sallar magariba da niyyar samun ladan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata ne, cewa duk wanda yake karanta ayatul kursi bayan sallar farilla, abin da kawai zai rage, zai raba shi da shiga aljanna mutuwa. To kaga dan wannan fa'idar ya samu. Amma ita kuma karanta ta da safe da yamma, ita kuma kamar yadda ya zo a hadisi daban, ya zo da falalarta. To a nan wajen wanda ya bayan sallah asuba ba zai zamanto ya wadatar ga wanda zai yi na azkarus saba wal masa ba. Amma na qul huwallahu ahad da qul a'udhu sun zo ne kusan a cikin jimillan azkar ɗin bayan sallah da kuma azkarus sabah wal masa. Saboda haka su waɗannan idan ya yi su a bayan sallah asuba ɗin sun wadatar daga zikirin safe, in ya yi su bayan sallar magariba sun wadatar ga zikirin yamma. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am. Bismillahir rahmanir rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
Allah ya ce, wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Ba mu aiko ka ba face mai ba da albishir, wato ga muminai da aljanna, wa nadhira, kuma mai ban tsoro, mai gargaɗi, mai gargaɗin azabar wuta ga wanda suka kafirce ma Allah da manzansa. Wannan shine wato ba sabanin abin da suke faɗa akan Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewar suna so su gan shi ya zamanto mai wadaƙa cikin kuɗi, a cikin ni'ima, ko mala'ika na tare da shi, ko waɗansu sifofi waɗanda su a haka suke so ya zamanto manzo ya kasance. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi abin da yake shine ainihin abin da shine ainihin matsayin da Allah Maɗaukakin sarki ya tayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam a kansa. Shine mubashir ne. Al-mubashir shine mai ba da labarin da zai faranta rai, mai ba da labarin da zai faranta rai ga muminai kenan, da kuma ga duk wanda ma yayi imani, ko da ba mumini ba ne, a ce in yayi imani ga abin da zai same shi. To wannan shine wazifar Annabi. Saboda haka baya buƙatar don yayi wannan sai ya zamanto mala'ika na tare da shi, baya buƙatar don yayi wannan sai ya zamanto wato lambu yana tare da shi, yana tafiya da shi duk inda ya so. Baya buƙatar ya zamanto akwai wata taska ta dukiya da zai rinka nuna cewar shi duniya ga baki ɗaya ma a hannunsa take. Wannan baya buƙatar wannan, domin Allah Maɗaukakin sarki abin da yake ya sanya annabi ya zamanto aya domin a gaskata abin da yake faɗa. Abin da yake faɗa shine abin da zai shine saƙon Allah ga ɗan adam, da abin da ake so ɗan adam ya zamanto kenan. To wannan kuwa isar da wannan saƙo baya buƙatar dukkan waɗannan. Saboda haka wannan ya ƙunshi raddi ga kafirai akan da suke cewa laula wa qalu in hadha illa, da suke faɗan akan manzo, wa qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq, da sauran maganganun da suka faɗa akan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ya wannan aya ta ƙunshi raddi a gare su. Haka zalika ta ƙunshi tasliya, rarrashi da ban haƙuri ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don a tabbatar masa muƙaminsa. Kuma wannan muƙamin shine muƙami wanda yake mai isa matuƙa wajen ba da izza, cewar shi mai faranta rai ne kuma shi mai gargaɗi ne. Bai zamanto ba face mai gargaɗi. Wato a cikin sifar wannan kasur ne idafi, wato ba kan cewa ba abin da yake yi sai bishara da gargaɗi ba. A'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana shar'anta, yana kafa hukunci, yana yin hukunci, yana jagoranci, yana yin jihadi, yana yin nasiha, abubuwa da dama yana yi ƙari akan albishara wan nidara. Amma wannan ya ƙunshi ƙasar cewar bai ƙetare wato bishara da gargaɗi ba ya zuwa ga wato tilasta wa mutane su karɓi saƙo. Shi ba mai tilasta wa mutane ne su karɓi saƙo ba, illa iyaka ya ce wanda ya karɓa Allah zai ba shi sakamako, zai ba shi aljanna. Wanda ya kafirce ya masa gargaɗi cewa to in fa ka mutu akwai azabar Allah. Iyaka kenan. Sannan bi da rashin bi yana komawa ya zuwa ga taufiƙin Allah ga bawa. Amma shi manzo wannan shine matsayinsa. To da wannan, bayan wannan sai kuma Allah ya ce masa qul ma as'alukum alaihi min ajr, ka ce ni ba na roƙonku wani sakamako, wato ba na roƙonku wani lada akan isar da saƙo da Allah ya ce in isar da shi, illa man sha'a an yattakhidha ila rabbihi sabila, sai dai kawai irin aikin wanda ya so. Abinda nake tambayar ku shine aikin wanda ya so ya riki tafarkin tsira ya zuwa ga ubangijinsa. Illa iyaka kenan. Abinda ni bana neman wani lada. Hatta ma wato Allah a cikin wannan Allah yana gaya ma manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu shi ba so yake ma su zo su amsa kiransa ba, su zo su yawaita mabiyan, ba so yake su taru su zamanto yana da yawan mabiya ba. Ballantana a yi masa gori cewa ba ka da kowa muka zo muka kasance tare da kai, yau da ba mu zo mun kasance tare da kai ba majalisin naka babu wanda zai zo, ba za ka samu mataimaka ba. Kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa, yake goranta ma musulmi, yake goranta ma waɗanda suka yi sabon shiga musulunci akan cewar sun zo sun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen suratul Hujurat, yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil imani in kuntum sadiqin. Suna yi maka gori cewa sun musulunta, cewa dan ma mun zo mun musulunta, mun zamanto mun yawaita, mun shigo ɗaruruwanmu da yawan mu mun shigo musulunci. To Allah ya ce suna yi maka gorin wannan, ce ne la tamunnu alayya islamakum, kada ku goranta mun musuluncin ku, balillahu yamunnu alaikum, Allah ne zai muku gori, an hadakum lil iman, cewa ya shiryar da ku kun zama musulmi, kun yi imani, in kuntum sadiqin, in ku masu gaskiya ne. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya raba ganimar Hawazin, ya raba ganimar yaƙin Hunain ga Quraish, ga manya-manyan Quraish wanda suka yi sabon musulunci bayan fathu Makka. Sai waɗansu daga cikin mutanen Ansar suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karkata zuwa ga mutanensa, ya karkata zuwa ga mutanensa, duk su ya raba ma ganima, muka bai bamu ba. Magana ta zo masa, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ku iya faɗa kuma ku yi gaskiya, ku ce mutanenka sun kore ka muka karɓe ka, mutanenka sun yaƙe ka muka taimaka maka, muka baka kariya. Za ku iya faɗa kuma ku yi gaskiya, amma ba ku kasance kuna yaƙi da juna ba, Allah ya haɗa zukatanku da ni. Ba ku kasance kuna gefen faɗawa cikin wuta ba, Allah ya tsirar da ku da ni. Yana gaya musu irin ni'imomin musulunci. Ansar sai suka fashe da kuka, suna cewa Allahu aman, Allahu aman, baiwar Allah tafi, baiwar Allah tafi, suna faɗa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ansaru dithari wan nasu shi'ar. Ansar su ne gyautan da nake sawa a dab da jikina, sauran mutane kwa mayafin baya ne wanda yake daga baya ake ɗaura su.
Yace da mutane za su bi hanya, Ansar su bi hanya, da hanyar Ansar zan bi. Yace ba za ku yi farin ciki ba mutane su kwashi abin duniya su tafi da shi, ku kwashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ku tafi da shi gidanku? Su sun tafi da abin duniya, ku kuma kun ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kun tafi da shi. Sai kuka suka ce Allahu aman, Allahu aman. Saboda haka nan Allah yake cewa bana, yake cewa ka ce musu bana neman wani lada a gare ku. Me Annabi sallallahu alaihi wasallam zai nema wanda Allah bai bashi ba? Bana neman wani lada daga gare ku, sai dai wanda yake so ya ɗauki tafarkin tsira ya zuwa ga ubangijinsa, to wannan abin da nake nema kenan, in tsirar da ku, in samu cewa wannan na tsirar da shi maimakon ya fada cikin wuta, na tsamo, saboda ni Allah ya tsamo shi ya kai shi zuwa ga tsira da rabauta. Wannan shine kamar yadda yake cewa inni mumsikum bi hujazikum, ni ina riƙe da madauran kwarjallanku, kar ku fada cikin halaka. Illa iyaka kenan. Shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kenan na nasiha, cewa shi abin da yake ƙauna yake nema shine waɗanda za su ɗauki tafarkin tsira ya zuwa ga ubangijinsu. To kaga wannan ai ba wani abu ne wanda yake komawa zuwa ga amfanarsa ba ne, a ce an samu mutane da yawa saboda haka zakkarsu za ta yi yawa. To shi in an tara zakkar ma, ko da an samu mutane da yawa da suka ce musulunci da za su ba da zakka, in sun tara zakkar ko kwabo baya ci, lashi wala mutanen gidansa wala 'yan uwansa ba sa cin komai. Ballantana a ce tara mutanen da yake yi don a rinka biyansa a zakka da yawa ne, kamar yadda yanzu fastoci suke yi. Duk wanda zai shiga coci sai akwai kuɗin da zai ajiye, akwai kuɗin da zai ajiye, wanda wannan kuma yana zuwa cikin aljihunsa ne. Shi yasa za ka ga har jirgin sama suke saya. Ka taɓa jin liman da jirgin sama? Aramma. To kaji aramma ya ce mota ma sai an yi da gaske. To wannan shine abu koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ka faɗa ba na neman wani lada daga gare ku, sai dai wanda yake son neman tafarkin tsira a wajen ubangijinsa. Shine wato abin da yake nema, ka tsira, ka samu rabauta, kar ka halaka. To sai Allah ta'ala ya ce, wato kuma wannan shine ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Sayyidina Ali da ya bashi tuta lokacin yaƙin Haibar, ya ce zai ba da wannan tutar ga wani bawan Allah da yake son Allah da manzansa, kuma Allah da manzansa ma suke son sa, kuma Allah zai ba da fatahi a hannunsa, za a samu nasara a hannunsa. Da ya bashi, aka kira Sayyidina, ya ce ina Sayyidina Umar, ya ce bai taɓa son shugabanci ba irin ranar, kowa sai miƙa wuya yake yana fata a ce shi za a bama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina Ali ibn Abi Talib? Aka ce yana ciwon ido. Aka ce a zo da shi. Ya yi tofi ya sa ya shafa a idan, shikenan idan kamar bai taɓa ciwo ba, bai kuma sake ciwo ba. To sannan ya bashi tuta, ya ce ka tafi har sai Allah ya maka fatahi. Da ya juya ya tafi, bai ma tambaye shi me zai, ya ce a kan me zan tafi? Ya ce in yaƙe su har sai sun zamanto kamar mu. Ya ce tafi ka yaƙe, ka kira su zuwa ga shahadatu an la ilaha illallah wa anni rasulullah wa anna muhammadar rasulullah. Sannan sai ya ce masa la an yahdiya bika Allahu rajulan wahidan khairun naka min humurin na'am. Allah ya shiryar da mutum ɗaya a hannunka sanadiyarka ya fi maka bisa garken jajayen raƙuma. Wato buƙatar kenan a ce wannan dalilinka ya shiryu, ka zamanto kai ne sanadiyar shiryarsa. Domin duk wanda ka zamanto kai ne sanadiyar shiryarsa, duk aikin da ya yi yana kan mizaninka, duk sallar da ya yi kai ma ka yi sallah, duk sadakar da ya bayar ka ba da sadaka, duk 'ya'yan da ya haifa suka yi ibada, ibadarsu tana kan mizaninsa, to kai ma tana kan mizaninka. To yaushe za ka haɗa da wani abin da za a tattara maka na duniya? Ba za ka taɓa haɗa ba. To shine wannan illa man sha'a an yattakhidha ila rabbihi sabila. Wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Sannan kuma ka dogara akan wannan ubangijin rayayye wanda ba zai mutu ba, baya mutuwa. Wa sabbih bihamdi, kuma ka yi tasbihi tare da godiya, daga tare da godiyarsa, tare da gode masa.
Wato ka ce subhanallahi wa bihamdihi, ko kuma ka ce subhanakallahumma wa bihamdik. Wa kafa bihi bi dhunubi ibadihi khabira. Ya isa ya zamanto masani da zunuban bayinsa, wato ya isa a sanin zunuban bayinsa, cikakken sani na zunuban bayinsa, domin ya yi musu hisabi. Wato yana da sani a kansu, wannan baya kanka in sun yi imani ko sun kafirta. Wannan yana abu ne wanda yake komawa ya zuwa gare shi, ba naka ba ne kai ya Rasulullah, aka hutar da shi. Wato akan abin da suke, bayan an faɗi matsayinsa kuma an faɗi abin da zai makafirai raddi kan cewa baya neman wani abu daga gare su, cewa wannan wa'azin da yake, da'awar da yake da kiransu da yake yi, ba domin wani neman wani lada ne daga gare su ba, ba domin wata manufa ce ta duniya ba, domin wanda duk zai tsira ya zamanto shine sanadiyar tsiransa shine. To wajen abin da kuma suke faɗa a kansa, Allah ya ce masa to ka dogara ga Allah, ma'ana ka kyala Allah da su, kada ka tsaya ka ce za ka yi yaƙin a kan kanka, sai Allah ya ƙyale ka da kanka, ka ci gaba da yin aikin Allah, ka dangana kai naka kariyar ga Allah, ka dangana wato madogararka akan abin da zai maganta maka, kamar yadda madogaranka shine Allah. At-tawakkul ma'anarsa shine wato rukon wato al'itimad, dogaro wanda zai zamanto ya ɗauke maka, ya isar maka dukkan sharrin da kake ki, kuma ya wadatar maka daga wani lada da za a ba da za ka iya samu daga wajensu. Saboda haka kai tawakkali akan cewar ya ije maka sharrin da suke nufi a kanka ta hanyar aibata ka da gaggaya maka maganganu, sannan kuma ka dogara gare shi wajen ya wadata ka ga barin bukatuwa ya zuwa ga wani lada daga gare su, ka zamanto baka buƙatar lada. To kuma shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya hana shi shin zakka, sai kuma Allah ya buɗa masa waɗansu hanyoyi daga cikin falalarsa, ya wadata shi wadatar da take tafi a ce wadatar da take har ta kai Allah ya kawo mabuɗan taskar duniya ga baki ɗaya, yana bacci Allah ya danka a hannunsa. To wadata ta samu ta hanyar tawakkali. Don haka ɗaya daga cikin hanyoyin samun tawakkali, sai ɗaya daga cikin hanyoyin samun wadata da hanyoyin samun kariya daga sharri shine tawakkali. Kun ga shi yasa Allah Maɗaukakin sarki daga cikin shahid akan wannan, Allah ta'ala ya ce a cikin suratu Ali Imran: alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wanda mutane suka ce musu, mutane sun taru domin su yaƙe ku su halaka ku, don haka ku ji tsoronsu. Wannan magana sai ta ƙara musu imani, sai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. To da suka faɗi wannan, me ya faru? Allah sai ce fanqalabu, alfa littaqi. Dalilin wannan cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil, sai suka koma bi ni'matin min Allah wa fadlin, da ni'ima daga Allah da falala, lam yamsashum su, wata mummuna bata shame su ba, wattaba'u ridwanallah, kuma suka bi tafarkin yardar Allah. Kun ga suka koma da ni'ima da falala, arziki da wadata, albarkacin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Lam yamsashum su, wata mummuna bata same su ba. Sharri da suke neman, da suke gudu da gare shi, Allah ya ije musu shi. Saboda haka hasbunallahu wa ni'mal wakil, shi yasa Ibnu Abbas ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, wannan kalma qalaha Ibrahim hina ulqiya fin nar. Ibrahim ya faɗe ta da aka jefa shi a cikin wuta. Mi da aka jefa shi a cikin wuta, da ya faɗe ta, mai wutar ta zo masa? Kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Bata cuce shi ba. Yace wa qalaha Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan zikiri hina qala lahu an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗe ta da aka ce masa mutane sun yi cincirundo, don haka ku ji tsoron su. Saboda haka wannan zikiri ne gashi kuma Allah yake faɗansa a wannan munasaba, ya ce wa tawakkal, ka dogara. Shine wato shi dogaran, shi tawakkuli yana daga cikin aikin zuci. A zuciyarka wato ka yi aminci da Allah, ka ce ka aminta da shi, ya ishe ka, ya isar maka dukkan abin da ya dame ka. Kuma ka faɗe shi a baki, shine da zikirin tawakkali, shine hasbunallahu wa ni'mal wakil, da hasbi Allahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. To wannan zikiri yana da muhimmanci wajen neman kariya da kuma wajen Jalabin alheri, neman kawo alheri. Kuma ya sifanta kansa jalla wa'ala da sifofin da suke wajabta yin tawakkalin, shine rayuwa. Babu wanda yake rayayye irin Allah, domin kowa wanda ka gan shi yana da rai, ara masa rai akai. Lokacin da ajali ya cika za a ɗauke ran. Amma Allah shine wanda yake rayayye, ba shi da farko, shine na farko wanda farkon nasa ba shi da farko, shine na ƙarshe wanda ƙarshen nasa ba shi da ƙarshe, kuma shine wanda gyangyaɗi baya ɗaukansa ballantana bacci, tunda gyangyaɗi da bacci ɗan uwan mutuwa ne. Don yayin da kake bacci ko kake gyangyaɗi, an cire, an zare maka rayuwa. To shi Allah daga cikin kamalar rayuwarsa baya gyangyaɗi, baya bacci. Inna Allah la yanam wala yanbaghi lahu an yanam. Haka Allah ya sifa, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta shi. Allah baya bacci, baya kamata a gare shi ya bacci, domin shine alqayyum, shi yake tsayar da komai. To ta yaya za a yi wanda yake tsayar da komai ya zamanto wato a yayi bacci? Alladhi la yamut, kuma ya ƙarfafa wannan sifa ta rayuwa da cewa wanda baya mutuwa, wato ba zai taba mutuwa ba, domin mutuwa na ƙasa ce. To sannan kuma bayan wannan tawakkali, ka yi tasbihi da godiya a gare shi, wato ka tsarkake shi ga barin tawaya da kuma dukkan abin da baya dacewa da shi daga abin da mushrikai suke dangantawa a gare shi, tare da godiya a gare shi. Godiyar shine wato tare da kirarin ban girma a gare shi, ka sifanta shi da sifofin kamala, wato ka tsarkake shi daga sifofin tawaya, kuma ka sifanta shi, kai masa kirarin ban girma da sifofin kamala. Shine ka ce subhanakallahumma wa bihamdik. Kun ga haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗan wannan kalma, yana faɗanta wajen zikirin buɗe sallah: subhanakallahumma wa bihamdik, tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairu. Haka yake yi duk majalisi da yayi kafaratul majlis. Haka in yayi alwala yayi wannan kafaratul majlis: subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Haka sujadarsa da ruku'unsa, musamman a ƙarshen rayuwarsa da aka saukar masa fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, sai ya kasance a ruku'unsa da sujadarsa yana yawan cewa subhanakallahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Shi yake faɗa. To kaga duk wannan aiki ne da umarnin Allah. Wasabbih bihamdihi, kayi tasbihi da godiya a gare shi. Shi tasbihi tare da godiya zikiri ne da Allah ya zaɓe shi ga mala'iku, don mala'iku abin da suke yi kenan. Kamar yadda muke numfashi, muke shaƙa, muke facewa, to mala'iku tasbihi a wajensu kamar numfashi ne. Subhanakallahumma wa bihamdik da subhanallahi wa bihamdi. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma afdalul kalam, wani zance ne yafi komai falala? Yace mastafahu Allahu li mala'ikatihi subhanallahi wa bihamdi. Abinda Allah ya zaɓe shi ga mala'ikunsa cewa subhanallahi wa bihamdihi. Shi yasa daga cikin azkar na safe da yamma mutum ya subhanallahi wa bihamdihi sau 100 da safe, yayi sau 100 da yamma. To kaga aiki ne da umarnin Allah, kamar yanda Allah ya umarci manzansa sallallahu alaihi wasallam da shi. Wato shi wannan umarni na tawakkali da yin tasbihi shine abin da zai bama mutum ƙarfin zuciyar da wato maganar makiya da saran da makiya suke masa, da ba'a da makiya suke masa, da ƙalubale da makiya suke masa akan aikin Allah ba zai cuce shi da komai ba, zai tasiri da komai ba. Saboda wannan zai sanya masa ilimi da ilimin Allah, da aminci da Allah, da wadatuwa da Allah, da baya buƙatar wani abu. Shine fa'idar wannan. Wato babu abin da yake gina zuciya ya ba ma mutum wadatar zuci da aminci da Allah irin zikiri, ambaton Allah tare da zuciya da harshe. Zuciya ta haɗu da harshe wajen tuna Allah, wajen ambatansa da kirarin ban girma a gare shi. To irin tarbiyyar da Allah ya ma manzo sallallahu alaihi wasallam kenan, kuma a haka mu ma aka yi mana wannan tarbiyya. Na'am, sannan Allah ya ce:
الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا.
Shine wanda ya halicci sammai da ƙasa da kuma abin da ke tsakankaninsu fi sittati ayyamin, a miƙidarin kwanaki 6. Thumma stawa ala al'arsh, sannan ya daidaita akan al'arshi, daidaituwa wadda ta dace da kamalarsa da girman zatinsa, wadda ake tabbatar da ita ba tare da tawili ba, ba tare da Kamanta ta ba, ba tare da misalta ta ba, ba tare da inkarinta ba. Ar-Rahman shine sarki Ar-Rahman, Ubangiji mai cikakkiyar rahama, wanda rahamarsa ba ta da iyaka. Fas'al bihi khabira, ka tambayi masani da shi a kansa. In kana son ka san wane ne shi, tambayi wanda ya san shi, shine shi kansa Allah. Ba wanda ya san Allah irin Allah. To Allah yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, fas'al bihi khabira, ka nemi saninsa daga wajen wanda yake shine masani da shi, shine Allah. To shine kuma wato wannan Allah shi kansa yayi ma kansa kirarin sifanta kansa da kansa, sai shi kansa ya ce to ka nemi saninsa a wajensa wanda yake shine masaninsa. Wato kamar ka ce alal khabiri saqatta, in wani yayi maka tambaya ya ce ka zo, wato ka zo, ka kawo, wato ka zo ka tambayi masani, ka tambayi masani akan wannan tambayar. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka nemi sanin sifofin Allah wajen wanda yake shine masani da shi. To wannan ya nuna mana cewar ba a sanin Allah ta hanyar tunanin ɗan adam, ba a sanin Allah ta hanyar gane-gane ko mafarke-mafarke, ba a sanin Allah ta hanyar lissafi ko shiga laboratory. Ana sanin Allah da sifofinsa ta hanyar wahayi. Fas'al bihi khabira, ta hanyar ka nemi sani wajen wanda yake masani da shi. Ana sanin Allah ta hanyar a gaya maka. Waye zai gaya maka Allah? Wanda ya san shi, shine Allah, sai kuma wanda ya sanar da shi daga cikin manzanni. Illa man irtada min rasulin fa alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul. Allah shine masanin gaibu. Babu gaibu irin sifar Allah, babu gaibu irin Allah da sifofinsa. Gashi yana nan amma ba za ka gan shi ba, ba a ganinsa sai a lahira. Ba a ganin sifofinsa, amma ana ganin gurbin ayyukansa da gurbin sifofinsa. Ana ganin fanzur ila athari rahmatillah, duba ka ga gurbin rahamomin Ubangiji Allah. Kana ganinsa yana azurtawa, yana talatarwa, yana rayarwa, yana kashewa, yana ɗaukakawa, yana ƙasƙantarwa, yana buwayarwa, yana wulaƙantarwa. Kana gani a cikin ayyukan nasa, amma baka isa ka ga sifarsa ba, ballantana ka ga zatinsa. Sai dai a gaya, saboda haka yana daga cikin gaibu. To ba wanda yake sanin gaibunsa sai shi, sai wanda kuma ya yarda daga cikin manzanni. Saboda haka ba a sanin sifofin Allah sai ta hanyar as-sama, wato wahayi. Shine fas'al bihi khabira. To sannan Allah ya ce,
وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا.
Idan aka ce musu, wato kafirai, ku yi sujada ga Ar-Rahman, sai su ce, menene kuma Ar-Rahman? Menene kuma Ar-Rahman? Wato wannan sunan, wato wai suna nuna cewar a wani suna ne daban wanda su ba su san shi ba, su Allah suka sani. Shi yasa lokacin da aka zo a sulhun Hudaybiya, aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim. Suka ce, me Ar-Rahman? Mu ba mu sani ba. Ka rubuta abin da ake rubuta, bismikallahumma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a goge, a rubuta yadda suka faɗa. Sahabbai ba sa so, amma haka aka. To nan ma haka suke faɗa. In aka ce musu ku yi sujada ga Ar-Rahman, wato bayan sifar buwaya da izza da kamala da Allah ya sifanta kansa da shi, na wato halittar sammai da ƙasa, da girman samman nan da girman ƙasan nan, a ce duk Allah ne ya yi. Wato a ce wato yana nuna maka halittar Allah, to ya kuma girman Allah yake? Kuma bayan nan ya daidaita saman al'arshi, al'arshi wanda yake da sammai da ƙasa ɗin gabaki ɗaya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da al'arshi, kamar ka jefa ƙawanya ne a katafaren fili, amma makeken fili. Wato al'arshi ya haɗiye sammai da ƙasa gabaki ɗaya. To Allah ya daidaita a burbushin al'arshi. To da wannan girman shine Ar-Rahman. Kaga idan aka ce su yi sujada ga Ar-Rahman, me ya kamata su yi? Ai nan da nan su faɗi su yi sujada a gare shi saboda ganin girman Allah.
To amma in aka gaya musu haka, saboda taurin kai da kafirci, sai su ce, "Wa man Rahman? Menene kuma Ar-Rahman? Anasjudu lima ta'muruna? Za mu sujada ne ga wanda kuke umartar mu mu sujada a gare shi, wato bayan ba mu san shi ba? Ai mu ba mu san shi ba, dan me za mu sujada ga wanda ba mu sani ba?" Wa zadahum nufura. Wannan umarnin da aka yi musu na su sujada sai ya ƙara musu wato nisanta da gudu, wato sai ya sa musu, sai ya ƙara musu zabura gaburan imani, su zabura su yi nesa gabarin su gaskata. To wannan yana daga cikin shakawa, yana daga cikin wato rashin arziki da yake zuwa musu, domin wanda wato jin girman Allah ya ratsa shi ta hanyar jin ambaton sifofinsa, in aka ce ya yi sujada, faɗuwa zai yi sujada, faɗuwa zai yi sujada. Kamar yanda a wani lokacin da aka gaya musu ɗin sai suka faɗi suka yi sujada. Wa annahu ahlaka adanil ula wa thamuda fama abqa wa qauma nuhin min qabl innahum kanu hum azlama wa atgha wal mu'tafikata ahwa faghashaha ma ghasha fa bi ayyi ala'i rabbika tatamara hadha nadhirun min an-nudhur al-ula azifatil azifa laysa laha min dunillahi kashifa afamin hadha al-hadithi ta'jabun wa tadhakuna wa la tabkun wa antum samidun fasjudu lillahi wa'budu. Sai suka faɗi. To kage gwaɓin magana Alkur'ani da ban tsoronsa da narkonsa, to da yayi wannan duk sai suka faɗi, hatta kafiran duk suka faɗi suna sujada. To amma a nan da yake wa'azi ne da bayyana girman Allah, saboda tsaurin ido da kangara ta kafirci, wannan sai suka ce, "Wa man Rahman? Menene kuma Ar-Rahman? Za mu sujada ga wanda kuke umartar mu mu sujada bayan ba mu san shi ba?" Wannan sai ya ƙara musu bazama ga barin imani. To Allah maɗaukakin sarki sai ya yi makansa kirari, ya ce,
تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
Tabarakallazi ja'ala fis sama'i buruja. Wato Ubangiji wanda ya sanya a masaukan tauraru a cikin sama, alkhairansa sun yawaita, sun dawwama, sun girma. Wato shine Ar-Rahman ɗin wanda kuke cewa wa man Rahman. To wannan Ar-Rahman ɗin shine wanda ya sanya wato alburuj, su ne masaukan taurari, hanyoyin da wuraren da za a ce tauraro ya fada buruji kaza, ya fada buruji kaza, matsayi na taurari wanda masu sanin ilimin taurari na astronomy da na astrology duk sun sani. Na astronomy wanda suke ganin su da tafiyarsu, na astrology kuma waɗanda suke ganin wannan burjin suke sanya tasiri ga taurari, wanda wannan ilimin kafirci ne. To Allah shi ne ya sanya waɗannan masaukai na taurari a cikin sararin sama. To shi Allah Ar-Rahmanu ɗin nan, tabaraka, alkhairansa sun girmama, sun yawaita, sun dawwama. Waja'ala fiha siraja, kuma ya sanya wato fitila mai haske a cikinta, ita ce rana, saboda cikar wato haskenta. Ba wani hasken take ɗaukowa take haskakawa da shi ba, ba kamar wato madubi bace ita rana, ita kanta ita ce mai bada hasken. Shi yasa aka kira ta as-siraj, wato fitila. Kamar yadda zaka ga ka sanya ma fitila makamashi, tana ƙonuwa tana bada haske, to haka rana take da makamashi wanda yake ƙonuwa yake bada haske. An ce nuclear fusion ne yake faruwa da hydrogen wadda take haɗuwa take fitar da wato energy, take fitar da ƙarfin zafi da haske fiye da misali na shekarun nan da Allah kaɗai ya san shine iya adadin shekarun da ta yi. A ce har yanzu makamashin bai ƙare ba, har yanzu makamashin bai ƙare ba, wanda shine masdarin dukkan abin da yake faruwa na rayuwa a nan. To Allah shine ya yi wannan. Waja'ala fiha sirajan wa qamaran munira, kuma ya sanya wata mai haskakawa. Shi haskensa daga rana yake samu, sai ya ba mu haske da shi. Haskensa yana haskakawa domin da hasken farin wata ake abubuwa da dama.
Imamul Bukhari da hasken farin wata ya rubuta Tarihul Kabir. A darare da ake da hasken wata yake cikakke, zai tashi yana rubutun tarajum, saboda babu fitilar da za a yi. Muku yanzu ga fitilar ga komai, amma sai mu kwana muna bacci ko mu sa talabijin a gaba. Shi da fitilar hasken wata ya rubuta a Tarihul Kabir. Kaga waɗanda suke neman aljanna da ni'imomin Allah. To tabaraka, alherinsa ya yawaita. Kaga yanda alherin Allah ya kawo irin wannan arziki a duniya. Wa huwa alladhi ja'ala al-laila wan nahara khilfatan, kuma shine wanda ya sanya dare da rana su zamanto masu maye ma juna. Wato abinda ka rasa a dare sai ka same shi a rana, abinda ka rasa a rana sai ka same shi a dare. Liman arada an yadhakkara, ga wanda yake son ya wa'aztu, aw arada shukura, ko yake niyyar yin godiya ga Allah. At-tadhakkur abubuwa guda biyu ne, shine wa'aztuwa da kuma tunawa bayan mantuwa. Wanda duk yake so wato ya wa'aztu, to a cikin dare da rana da yanda Allah ya tsara su, wannan ya ishe shi ya samu abin da zai sa shi ya wa'aztu. Menene zai sa ka wa'aztu? Bautar Allah. Bautar Allah a cikin sa'o'in dare, yanda in ka rasa sa'ar dare ta farko, za ka iya samun sa'ar dare ta ƙarshe. Idan ma sa'ar daren gabaki ɗaya baka same ta ba, to rana dama ce da za ka yi riski abin da ka rasa a cikin dare. Shi yasa Nana Aisha radiyallahu anha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan bai sami yin sallar da yake yi da daddare ba saboda bacci ko saboda rashin lafiya, to sai ya raka'a 12 tsakanin hudowar rana da sallar azahar. Haka nan ma Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa duk wanda wurdinsa na dare ya kubce masa, to ya sallace shi tsakanin hudowar rana da zawali, tsakanin hudowar rana da zawali. Wato abinda alherin da ake samu a sallar dare, in uzuri ya sa baka same shi ba, to rana lokacin walaha ya zamanto khilfatan, mai mayewa ga abin da ka rasa na lokacin daren. Haka zalika sa'ar da ake buɗe sama daidai bayan zawal, sa'a ce da take kama da sa'ar ƙarshe ta kowane dare. Saboda haka kaga wanda sa'ar dare ta lokacin suhur ya kubce masa, to yana da sa'ar bayan zawal, domin ana buɗe ƙofofin sama a wannan lokaci. To wannan shine ma'anar wannan. Haka zalika wanda ya manta da yin wani zikiri nasa, ko da yin bauta tasa, ko da yin wani wurdi nasa wanda ya dawwama a kai, ya manta ko wani uzuri ya sanya shi bai yi ba, idan ya tuna, to Allah ya sa dare da rana masu maye ma juna domin ya afkar da abin da ya kubce masa a wani lokaci na daban, ko na dare ko na rana. Ko kuma wanda yake son ya yi godiya ga Allah, ya yi godiya ga Allah ta hanyar nuna, ta hanyar kyautata bauta. Domin godiya ga Allah, wato kyautata bauta ga Allah shine hanyar nuna ma Allah ka gode ma ni'imar da ya maka, ka gode ma ni'imar da ya maka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a taɓa roƙon Allah fiye da mutum ya ce Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allah ka taimake ni wajen wato ambatonka da gode maka da kyautata bauta a gare ka. To gabaki ɗaya ma Allah ya ce ya sanya sa'o'in dare da rana domin masu yin wannan, masu zuwa aztuwa, masu zikiri da masu godiya. Saboda haka duk sauran abubuwa da ake yi a duniya rakiya ce. Wannan shine ainihin wazifar mutum a duniya, domin shine ainihin abin da zai raka ka cikin kabarinka. Amma duk abin da ka nema da 'ya'ya da dukiya, da su za a kai ka, amma dawowa za su yi su bakka. Sai abin da ka yi na zikirin na liman arada an yadhakara au arada shukura shine zai zauna tare da kai. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa abubuwa guda uku suna bin mamaci, da iyalinsa, da dukiyarsa, da ayyukansa. Biyu su dawo, ɗaya ya zauna. Iyalinsa da dukiyarsa su dawo, ‘ya'yansa kuma su zauna. To wannan shine hikim a aikinsa kuma ya zauna. Na'am, aikinsa kuma ya zauna. To sannan Allah ta'ala ya ce wa ibadur Rahman.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما.
To Allah sai ya ce wa ibadur Rahman, wato da Allah ya ce wa idza qila lahum usjudu lirrahman, in aka ce musu ku yi sujada ga ar-Rahman, su ai wannan ya ƙara musu nufur ko bazama ga barin imani. To wanda ku suka yi sujada, to su ne ibadur Rahman. To ga su, ga su kamar yadda ake kawo misali a cikin Injila, "By their fruits you shall recognize them." Da wato da abin da suka fitar na 'ya'yan itatuwansu masu daɗi za ka san su. Haka aka ruwaito cewa Annabi Isa yana ce yadda za ka gane annabin ƙarya da annabin gaskiya da abin da ya fitar. To ga waɗanda Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya raina, ga waɗanda Alƙur'ani ya raina. Yanzu waɗannan su ne za a haɗa da ashararai? Ga ibadur Rahman, bayin Allah ar-Rahman, su ne sahabban Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To su ne Allah ya ambata su labarin wa ibadur Rahman, sai ce alladhina yamshuna alal ardi hauna. Wannan shine yake sifanta su, su ne kaza, su ne kaza. Ko kuma wa ibadur Rahman, bayin Allah waɗanda suke tafiya a bayan ƙasa kaza, wanda ya dukkan muminai ba sahabbai ba kawai, waɗanda suke kaza, waɗanda suke kaza, waɗanda suke kaza, ula'ika. Sai ya zo a can ƙarshe, a can ƙarshen surar mai ayat ta ce ula'ika yujzauna al-ghurfata bima sabaru. Waɗannan su ne za a ba su sakamakon wato ɗakunan aljanna saboda haƙurin da suka yi. Duk wannan ma'anar guda biyu wannan ayat ta kunsa, kuma duk suna nuna cewar Alƙur'ani ɗin nan da ya zo da kuma da aka saukar da shi ga Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam don ya zamanto mai gargaɗi ga al'alamin, to ga irin aikin da yake yi, ga irin mutanen da yake fitarwa, ga irin samfurinsa. Ku nuna min naku samfurin. Kamar yanda wato mawaƙi yake cewa ula'ika aba'i faji'ni bi mithlihim idza jama'atna ya Jarirul majami'u. To bayan ya yabi iyayensa ya ce to ya Jariru, ni waɗannan su ne iyayena, zo min da kamar su idan hanya ta haɗa mu ya kai Jariru. Ya san ba za ka iya kawo gare su ba, wa zai iya kawo mutane irin sahabbai? To shine Allah ya bayyana sifar su anan. Saboda ƙurewar lokaci dole mu tsaya sai gobe in Allah ya kai mu sai mu faɗi su ne ibadur, suwaye ibadur Rahman da muke kaunan Allah ya sa mu a cikin su. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Amin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Akwai 'yan uwanmu mutanen garin Gaidam suna kai kukansu ga Allah jalla wa'ala domin 'yan Boko Haram sun kawo musu hari tun jiya, kuma har yanzu suna cikin garin. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tsirar da su. Allah ka ba su, Allah ka ba mu bayinka nasara a kansu. Allah ka ba mu bayinka nasara akan waɗannan 'yan ta'adda. Allah ka iyakance su. Allah ka dakusar da ƙarfinsu. Allah ka watsa aniyarsu. Allah ka tarwatsa su. Allah ka saukar da rundunoninka a kansu ya rabbal alamin. Allah ka ije sharrunsu ga al'ummar musulmi. Allah ka yi musu, Allah ka yi mana maganin sharrunsu. Allah, domin albarkar wannan wata da kake taimakon bayinka, Allah ka ba da nasara akan waɗannan 'yan ta'adda ya rabbal alamin.
Allah ka ba da nasara a kansu. Allah ka ba da nasara a cikin wannan al'umma daga ta'addancin 'yan ta'adda da dukkan waɗansu wani fasadi da ake yi a bayan ƙasa, ya arhamar rahimin. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka tsare rayukanmu da dukiyoyinmu da imaninmu. Allah ka tsare mu da tsarinka, ka kare mu da kariyarka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.